Nafilar daren yau 22 ga watan Ramadan. ‘Yan uwa, ba zan iya iyakance muku iya alkhairan da wannan nafilar ta ƙunsa ba. Amma wallahi matuƙar kana son alkhairi a gurin Allah, matuƙar kina son alkhairi a gurin Allah, to kada ki bari baki wannan nafilar ba, kada ka bari baka yi wannan nafilar ba. Na san duk rashin lokacinka za ka iya samun lokaci. Raka'a biyu ne nafilan na yau. ‘Yan uwa, mu sani lokuta wannan dararen da muka shiga, wallahi lokuta ne masu tsada. Lokuta ne masu tsada, saboda haka mu tsaya mu raya Ramadan da ibadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutumin da yake son duniya, yake son ɗaukaka, baya barci fa. Haka lahirar ma in ana son ta ba a yin barci, don wallahi duniya da lahira ba za su taɓa samuwa a barci ba. Saboda haka ki rage bacci daga yau ɗin nan, ka rage bacci daga yau ɗin nan. Ɗan uwa, ka ga yanda rayuwarka za ta canja, ki ga yanda rayuwarki za ta canja. Nafilan na daren yau, kamar yadda muka faɗa, raka'a biyu ne. Amma kafin mai bayani, ku yi haƙuri, nan da 'yan kwanaki kaɗan mun daina yi muku magana akan foundation ɗinmu. Foundation ɗinmu tana nan tana ta ci gaba da aiki wajen ciyar da marayu abinci da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Mun san yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ta faɗi Alƙur'ani domin ka ciyar da wanda ba shi da shi. Har ma akwai ayar da Allah Subhanahu wata'ala yake faɗa mana cewar a ranar hisabi waɗanda aka ba wa littafinsu a hannun hagu za su rinƙa cewa, "Kaico, dukiyarmu ba ta amfane mu da komai ba, domin ba mu ciyar da marayu ba, ba mu ciyar da muskine, ba mu ciyar da mabukata ba." Amma Allah Subhanahu wata'ala sai ya faɗa mana masu irin wannan dukiyar me za a ciyar da su. Wala da'ami illa min gislin. Allah ya ce za mu ciyar da su wani abinci na wata ƙaya, shi za mu ciyar da su. Ɗan uwa, ‘yar uwa, idan Allah ya baka lada, Allah ya baki dama, Allah ya baka dama, to ka yi ƙoƙari ka zo, ki zo mu haɗu mu yi aikin alkhairi a wannan watan. Ga akawun na akan sikirin, ki sa, ka sa abin da Allah ya hore maka inda dama da iko. Allah ya dacar da mu baki ɗaya. Waɗanda su kuma suka yi, Allah ya biya musu buƙatunsu, ya shiga lamurrukansu, ya ƙara musu buɗi akan harkokin kasuwancinsu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiq illa billah, ma ba'd. Sallar daren yau sallah ne raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta Sabbi ɗaya, Inna anzalnahu uku, Qul huwallahu uku. Kun ga raka'a biyu, sallama ɗaya kenan. Idan an yi sallama sai a karanta sunan Allah ya Shahidu, ya Shahidu 100. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu baki ɗaya, Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayan sau da yanta musu rama a wannan wata. Haza wa salam, na bar ku lafiya.